Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Wani bidiyo da aka ga wasu 'yan ta'adda waɗanda aka gansu zaune gabansu sun baje makamai, suna alfahari tare da cika baki akan cewa su fa ba wanda zai iya da su sai Allah. A taƙaice dai ta bayan gida kamar suna cewa sun fi ƙarfin mutane, sun fi ƙarfin hukuma. Wannan bidiyo ya ɗauki hankalin mutane, musamman kasancewar wannan gwamnatin ta yi canje-canje na shugabanni na tsaro wanda ake ganin wani yunkuri ne ta na daƙile ayyukan ta'addanci. To fitowar wannan bidiyon a wannan lokacin ya ɗauki hankali, inda wasu daga cikin mutane ke ganin waɗannan 'yan bindiga sun ba da kai ne ta hanyar bujiro da yin sulhu saboda sun san cewa ƙarshen su ya zo.
Sai Allah.
Mun yi ƙarfin da sai dai Allah kawai zai iya juya mu. To
Ka yi bayani mai shiga jiki sosai, sai dai baka ambaci sunanka ba.
Ni kowa ya san ni, duniya ta san ni.
Haka.
Ni Abdulrahman Jankari.
To masha Ƙwarai ko, ai labarin ka dole Gaskiya.
Ka ji labari ne ke. Kai dama ka san shi ne. Yawo.
Ƙwarai ko.
Ya gane shi.
Ba wai magana kawai kana ji, muna so dai mu ma 'ya'yanmu su samu ilimi.
So da yake ambaci
Gaskiya ne.
Iyayenmu su riƙa fita inda suke so, mu ma mu riƙa fita mu samu yanci. Yawa a zauna lafiya. Amma wai magana tsoro ba ita ba ce.
Ƙwarai ko.
Ba wai magana ko tsorata ko na ba.
Shi ma ɗan ta'adda ne yanzu tunda da ya zama da yan ta'adda.
Malam Yahu, ya ake ciki?
Allah shiga wata malam.
Shugaba ne na gaskiya.
Domin Allah Ni tsaskiya ne.
To shi shugaban
Ni tsaskiya ne.
Eh.
Ni ina cikin special constabulary police nan da aka ɗauka saboda ni ne na nan garin, ni ina tare da banki ko yanzu.
Haka.
Idan wani abu ya zo ina roƙon arziki, saboda mu dai yanzu wuya muke sha ta jaza muka sasanci da mutanen nan. Ni kwamanda ma ne na 'yan sintiri da ba ni yadda yanzu kusa da mutanen nan. Kwamanda ne na 'yan sintiri ni daga nan in aka ce har tsallake titi na yi da bindiga ta zan gida kuma sun ganda su ce ni, amma da domin Allah yanzu sun yi ƙarfin mu. Sai mu kai sasanci ba da arziki ba. Saboda mun waye gari wannan hanyar da ke zuwa Dutsen Ma shekarar mu duba mu noma ba ko kuya ba wanda Duk talakan da ke kawai zai noma ya bani ya lalace.
Mun hana.
Allah ga wata malam, har da kai ma.
Wallahi sun hana.
Wallahi har da ni.
Ba gaskiya ce.
Ka ga yadda kake nan, wallahi aka tada gona ka shekara ai. Kullum sai mun je zana'ida. Kullum sai mun je zana'ida. Dole ta kasance idan zaka tai Dutsen Ma ba mu da garin da za mu je mu wo saye saye mu dawo in ba Dutsen Ma ba. Sai ta kasance an kashe hanya. Mota za ta ɗauki fasinja mutum uku, mota uku, huɗu, biyar su tare su kwashe. Su kashe na kashe su maido mu. To muka ga gwamnatin mun nemi alfarma ta zo ta taimake mu, ta ƙi taimakon mu. Da akwai mutum ɗaya yana ɗan taimakon mu, shine ko dare ko rana muka kira shi zai zo, Aminu area commander wanda ya mutu. Aminu wannan.
Haka.
To kuma sai Allah ya kashe shi. Tunda Allah ya kashe shi ba ka da ɗan sandan da zai zo nan ya sabka titi. Wallahi babu ɗan sandan da zai zo ya sabka titi. In ka zo iyaka ka bi hanya, in ka gansu ka halbe su, in baka gansu ba shikenan. To wannan abin ya jaza muka ga mana ana ta kashe mu ƴaƴa yanzu nan garin tsakani na ga Allah mace Kai da Allah sojojin ne.
Ba kawo muku sojoji ba su lokacin.
Mace nan garin wanda an kashe mijinta, tsakani na ga Allah akwai lokacin daga bakin garin nan kaga abin da ya nan alƙur'an zuwa can yadda muka ɗauki gawa 12 rana ɗaya. Kuma mun san su sun san mu, mun san su sun san mu.
Duna aka yi.
Suka neme mu da mu zo mu zanna lafiya.
Yau kuma ai ka faɗi laifin ku dan ubanka. Ba ka faɗi abin da kuka yi ba mu.
Yo mine ne laifin mu?
Ubanka kun je kun kulle mutum kun kashe da kun kashe
Suka ne suka neme mu da mu zo mu zanna lafiya, muka ga kai da dai domin Allah mun fi ƙarfin su.
Ayo. Ai gyara ne ba faɗin gaskiya ake yi.
Amma yanzu sun Kai da ciya muka haƙura muka zanna lahiya.
Ko?
Amma a hakan mun zanna lahiya. Tsakani na ga Allah da ya halicce Gaskiya ba ka da mutumin da zan ce ga ya te wurin mutanen nan an ce sata da shi.
To ai ya ga dil nan me ya gani.
Amma a haka yanzu da yan banga da hukuma wai su muke sha.
Assalamu alaikum.
Yanzu in ina da dabba zan kai ta kasuwa in saido, wallahi ana iya kama ni a cikin 20,000. Dan sanda kuma ya san inda barayin nan suke. Bai san inda suke ba.
Eh, na jin ka.
Ya san inda suke. Billahi lazi duk barawan da ke aiki Safana ba Kurfi Dan Musa ba tsari ba inda bai san.
To an gama komi. To me ya ce a bashi?
In dai ya daɗe na. Ƙarya yake, ya sani sai dai ya ɓoye. To amma mu can wasu ke jin labarin ya mutanen ko ba a ba mu labarin su.
Tambaye shi to ka ji.
Tunda yanzu garin nan in za mu hito ba mu hisu yawa ba. Wannan da ka tambaye shi wai yaran shi nawa, ko ni nan da ke nan tsakanina ga Allah ina iya ƙirga 100 yaran shi ba su kare ba.
Ina iya kilga 100 yaran shi karewa. Yanzu in muka fita wannan aikin gona muka yi nan, ba mu kai mu 50 ba. Ko bindigu gare mu, su mu bindiga toka gare mu. Gwamnati bata taɓa taimaka mu da wata bindiga ba ta yi ta toka. In suka biyo mu da kai harbi ɗaya shikenan kwanan ka ya ƙare, sai dai a kashe ka. To wannan abin ya jaza mu kai sasanci. Yanzu ni nan marayan da ke gidan mu tsakani, ka gana daga gona nake koma sallah babba. Marayan da ke gonan mu tsakani na gidan mu tsakani na ga Allah da ya halice ni yanzu ya kai 20.
Murnar noman Ka rabu da
Ya kai 20. Amma yanzu tsakani na ga Allah da ya halice ni gona ta har ƙarshen inda suke na je na noma. To domin Allah mu yanzu buƙatar mu
Ki sasanci yayi ko bai ba?
Mu dai sasanci tsakanin mu da su, tsakani na ga Allah mu mun yi mun ji daɗi. Saboda haka idan yanzu muka ce dukan ma barayi ake ce mu, amma duk wannan ba ta ban haushi, mu muka san halin da muke ciki, wannan bai samu rogar sasanci. Mu dai da muke tare da su, su suka san mu, muka san oyayensu, muna roƙon su da mu zanna lahiya ko da yaushe tare da su. Ko yanzu idan suka yi mu laihi, idan sun tabbatar da su mu laihi, domin Allah suna kiran mu mu zanna su ba mu haƙuri, in abin da za su iya biya ne su biya. Mu kuma in muka yi masu, wallahi ba su ɗaukar doka, sai sun zo nan garin sun tattara shugabannin mu sun neme mu, mun yi magana da su, sannan mu ma mu ba su haƙuri su sha. To domin Allah mu wannan sasancin muka yi da su kuma muna jin daɗi. Saboda ni ka gana nan da ba a yi sasancin nan ba da tashi zani tun tuni da na tashi. Domin Allah da na ɗaga. Amma yanzu ni tsakani da Allah ina roƙon gwamnati da ta taimake mu ta bi gaba ɗaya kowa ya sasanci, saboda tsakani da Allah har yanzu akwai masu shan akuba, masu shan wuya. Akwai wanda ƙauyuka, akwai mutanen da dama da ba su kwana gidajen su yanzu. Domin Allah da dama wanda mutum bai isa ya kwana gidajen shi ba. To saboda haka mu muna roƙon gwamnati da ta taimake mu. Wasu ba su iya sasancin nan domin Allah, saboda me yasa ba su iyawa? Ba su da ƙarin da za su je su zanna da mutanen nan su sasanci.
Duhun kai, duhun kai.
Duhun kai wasu gare su. To mu kuma mun ga yadda muke sha, ko mu da muka yi ana nuna mu duhun kan gare mu. To amma mun yadda in dai haka gwamnati za ta tsaya, mun yadda abin mu da duhun kanmu. Saboda gwamnatin nan da ta shugaba Muhammadu Buhari da ta wuce, tun daga yawo muke ganin kamar an sun kare ma. Ana rantsar da shi muka ce to yan ta'adda sun kare, muka yi ta tsalle sun kare, ashe ma shaggu karuwa za su. Qur'ani ashe karuwa za su. Billahi lazi yanzu rana ɗaya ana iya kawo ammunition ɗin da ne guda 1000 a kawo musu. Shin domin Allah in ba sa hannun gwamnati A lokacin mulkin Buhari in babu sa hannun gwamnati ya za a ammunition 1000 ya biyo hanya daga dutsen ma bisa mota ya zo har tsaskiya ya wuce kai musu abu su kauye.
A lokacin mulkin Buhari.
Ban zuwa gari kwata-kwata.
Ake nema.
Amma in daji za a neme ni ko ina ne ina ya zama
Kowa ya zo lafiya lau.
Wanda ya taho kuma in Allah ya sa yarda zai koma lahiya, yadda ya isko mu lahiya zai gan mu, zai tabbatar yan ta'addan ne ga mu zanzanne. Ko ba hali ba, abin da sa yau ɗaiɗai ku ne general ne aka fara nan yau share fage ne.
Dama wannan ai na sako ne da za a isa.
Yauwa, na sako ne.
Kaga lokacin da abu ya abin in gwamnati ta ansa, to shi kenan ta za ta turo da wakilan nata, kaga za a so lokacin ne kowane ɓangare zai zo. Alhaji, wani irin sako kake da shi ga ainihin mai girma gwamnan jihar Katsina na yanzu, Malam?
Kana ji saƙon da nake da shi? Na farko ina mashi barka da sallah, kuma ina jin daɗi ya hau mulki, ina tunanin zai taimake mu a zanna lahiya.
Mugu kamar ɗan goya bakin nan sama dai.
Jirgi na zuwa gidajen. Domin Allah ina neman taimako gare shi da yadda Allah ya taimake shi ya ba shi girma, kuma muka taru muka riƙa mai aka zaɓai. Ina son don Allah don Nabi ya riƙe mu da mutunci da daraja alƙalin da ya ɗauka ya cika shi. Mu ido huɗu da shi, ya gani in gan shi.
Mai kace?
Zuwa ga sarki ina mashi barka da sallah, ina mashi kuma barka ya sabko lahiya. Ni Kacalla Ruga ya san ni.
Sarkin Katsina.
Sarkin Katsina ya san Kacalla Ruga. Kana ji na? Ina gaida shi ɗari su ɗari. Karama kuma safani ya sani. Ba hali ba. Ina neman zaman lahiya ƙasar shi ta ci gaba, da mai kasuwa da ɗan kasuwa da manomi da bahillaci, ina son ya ɗauki wata daraja. A yi sasanci, a jaraba a gani sasanci in Allah ya yarda.
Matsalar tsaron arewa maso yammacin Najeriya matsala ce da ke da matuƙar sarƙaƙiya, yayin da waɗanda ake yi ma kisan ɗauki ɗaiɗai da garkuwa da tare da garkuwa da su, ma'ana Hausawa da sauran ƙabilu, abun ya kawo musu iya waya. Su kansu masu yin wannan aika-aikar Abun ga alama ya kawo musu iya waya, musamman ganin cewa hakan na da nasaba da yadda ta'addancin ke jefa al'ummarsu su ma cikin wani ƙangi, musamman na rashin samun damarmaki na ci gaban zuri'arsu baki ɗaya. Wannan bidiyo da za ku gani bidiyo ne da wani ɗan jarida daga jihar Katsina wanda ake kira suna Jano TV ya yi da waɗannan 'yan bindiga a cikin dazukan jihar Katsina, wanda bayan ya tattauna da suwa ya ji ta bakinsu akan irin yanayin da suke ciki da kuma fatansu na ganin cewa an zauna an sasanta, an zauna kowa ya ci gaba da yin al'amuran rayuwa ta kamar yadda ya dace. A cikin wannan bidiyo za ku ji dalla-dalla irin ƙarfin da suke da shiya da kuma irin yadda abun yake ci masu tuwo a ƙwarya, har da ɗaya daga cikin mutanen da ke jagorancin ganin cewa an samu zaman lahiya a jihar Katsina, wanda shi ma sannu-sannu ya zo dolen dole sun ka sasanta da su saboda irin yanayin matsin da suke ciki a cikin ƙauyensu, ko ba su da ta hanyar da za su bi, dole sai ta hanyar sulhu. Musamman ganin cewa da dama kamar suke zargi cewa gwamnati ba shirye take ba na ganin cewa ta kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron, ganin cewa duk lokacin da suke buƙatar bindiga za su iya samu da albarusai. A cikin wannan bidiyon za ku ji cikakkiyar tattaunawar da ya tattauna ta kaya da su a cikin wannan daji. Ga dai cikakken wannan bidiyo da ya ta kaya a cikin wannan daji.
Wato tambaya ce gare ni. Misalin ku aƙalla kamar ku nawa ne kuke wannan kira na cewa kuna buƙatar a zauna lafiya? Manya-manyan naku gaba ɗaya aƙalla kamar ku nawa ne? Saboda kada ya kasance a ce daga ɓangaren ku an zo an yi magana da ku, an zauna lafiya, an yi sasanci, an yi kaza kaza, wasu kuma su ɗauka.
Mu dai a kusan jihar Safana gaba ɗaya muke son a zauna.
Safana Dutsen Ma. Ku ne ke da bakin magana a wannan ɓangarorin?
Mu dai ke da bakin magana kuma kan Kurfin ma.
Safana Dutsen Ma Kurfi.
Dan hukuma uku ce muke da dama.
Su ne kaɗai dama su ne garuruwan da suke ƙarƙashin ku, ku ke da iko da su.
In dai haka baƙo ya zo ya wuce, in muka tsananta bincike za mu iya gane na hito.
Haka.
Amma in ka ga ba zaman lahiya na ruwan
bincike za mu gane lalle wa'anda suka yi, kuma muna da damar da za mu ce me yasa aka yi, kuma muna da damar da za mu hana a yi.
Yau.
To kamar waɗanda suke wajejen Batsari, Jibiya, kuna iya gabatar musu da irin wannan, tunda dai don mutanen ku ne watakila za su iya saurara ko?
Ai zaman da aka yi nan yau general.
To.
Zaman da aka yi nan general.
Kware ka.
Saboda wani mutumin Batsari ɗan ɗa ya kira ni bayan mun yi magana da ku, na koma gida ya kira ni. Ki wace hanya za a zanna in magana a zo a zanna a gane wadda za a yi wanga abun ya ishe su. Ka fahimta? Na ce mai to ya saurare ni. Da kuma wanda zan kira. Dama Usman ya kira ni ya ba da wata magana, kuma shi ma ya kira ni yanzu, to duk zan haɗa magana. Ka gane ko? Can Zamfara Alhaji Shingi ya kira ni tun kwanuka bisa ga irin wanga zama. Bisa ga duk sanda za a nemi jama'a, a nemi sasanci, ni za a tunkara. Je na zama ne reme mai kundumba. Ko ba hali ba. Saboda haka ni in an yarda duka gaba ɗaya dajin rankatakaf an yarda zan iya jagoranci a nan daji. Amma idan an gama nan daji za a yanzu ban zuwa gari. Ban zuwa gari kwata-kwata. Amma in daji za a neme ni ko ina ne ina ya zama
kowa ya zo lafiya lau.
Wanda ya taho kuma in Allah ya sa yarda zai koma lahiya, yadda ya isko mu lahiya zai gan mu, zai tabbatar yan ta'addan ne ga mu zanzanne. Ko ba hali ba, abin da sa yau ɗaiɗai ku ne general ne aka fara nan yau share fage ne.
Haka. Dama wannan ai na sako ne da za a isar.
Yauwa, na sako ne.
Lokacin da abu ya abin in gwamnati ta ansa, To shi kenan, ta za ta turo da wakilan nata, kaga sai a so lokacin ne kowane ɓangare zai zo.
Yawwa.
Kwarai ko.
Yaran nan ne wanga zaman da muka yi nan da kai.
Kwarai ko. Wato har ma Zamfara abin ya kai kenan.
Ba wai ba ne wannan.
Tunda dama ba su ne kusa da boda.
Sun neme ni.
Kwarai ko.
Bisa ga a za a yi.
Haka.
Na shi na rubutu.
Kwarai ko.
Ko ba hali ba.
To kamar misali shi garin mataimakin gwamna fa, wanda su matan suna da fama da wannan ɗan matsalar tsaron nan Kankara.
Na ce maka jarar ne.
Ai duka
gaba ɗaya duka ma.
Zaman da za a yi Daga nan yau aka ƙare wanga.
Ɗaya aka yi.
Haka.
An ƙare komi, abin da za a kira ni a ce ya aka yi, ya aka yi.
A gaya musu.
Eh.
Kwarai ƙwarai ƙwarai na
Shawara ce da ka tura mu cikin duniya, iyaka ta fata za a ce ya aka yi.
Haka.
Mene ne ya aka yi, ya aka yi.
Alhamdulillah.
Ka ba da ƙoƙari dai ka tura mu ga mun zanna da kai, mun ba da
Ko ina a gani, masu wayoyi su gani, su tabbatar su wane ne aka zama da su.
Kafafen yaɗa labarai.
To alhamdulillah. Alhaji, wani irin sako kake da shi ga ainihin mai girma gwamnan jihar Katsina na yanzu, Malam?
Kana ji saƙon da nake da shi? Na farko ina mashi barka da sallah, kuma ina jin daɗi ya hau mulki, ina tunanin zai taimake mu zanna lahiya.
Mugu kamar ɗan goya bakin nan sama dai.
Jirgi na zuwa gidajen. Domin Allah ina neman taimako gare shi da yadda Allah ya taimake shi ya ba shi girma, kuma muka taru muka riƙa mai aka zaɓai. Ina son don Allah don Nabi ya riƙe mu da mutunci da daraja, alƙalin da ya ɗauka ya cika shi. Mu ido huɗu da shi, ya gani in gan shi. Yadda aka ɗauki alƙawali kuma ya sake ganin alƙawalin za mu ɗauka da shi, ya riƙe ba mu gani.
Ana saka.
Ina mashi fatar Allah ya jagorance kai, ya jagorance kai da kyakkyawan niyyar da yake yi. Allah kuma ya taimake mu. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, Allah ya hau da mu kan makiya wanda ba su.
Mai kace?
Zuwa ga sarki, ina mashi barka da sallah, ina mashi kuma barka ya sabko lahiya. Ni Kacalla Ruga ya sani.
Sarkin Katsina.
Sarkin Katsina ya san Kacalla Ruga. Kana ji na? Ina gaida shi ɗari su ɗari karama kuma safani ya sani ba hali ba. Ina neman zaman lahiya, ƙasar shi ta ci gaba, da mai kasuwa da ɗan kasuwa da manomi da bahillace. Ina son ya ɗauki wata daraja, a yi sasanci, a jaraba a gani sasanci in Allah ya yarda. Ina gaida shi.
Ba a tabbatar da ba.
To insha Allah ta'ala za su yi wannan sako naku. Sai akwai mai wata magana ko wani abin nan, jama'a?
Abinda za a ce gwamnati tana tana wasu aikace-aikace, a mu ma da turo wakilanmu.
Ta kula da mu, mu ma ba wai ƙasar waje muka hito ba.
Mu ma ta kula da mu sosai.
Najeriya nan muke, ba wai ta tsaya ta bambanta ba mutane.
Kuma inda ga noma ya kan kama kai ranka da ya dace jama'a su nemi abinci a bar jama'a
Saboda yanzu mafi akasari mutane
Kuma kuna da magana a yau.
Ba tare da an takura ma jama'a ba.
Ku tashi ku yi.
Wai ko a'a jami'ai sun matsa mamu ne, ko tsorata muka ko wani abu, ba wani ya ba wanda bai son zaman lafiya, kuma mu muna son
Ba ga an ce wai alburushi ke babu da
kowa ke shiga inda yake shiga ya yawo, mu samu yanci haka. Amma misali wai magana tsoro bata taso ba, da kai dan jarida ne, kana samun labarai, kana jin garuruwa muna shiga, kuma ana kashe mutane.
Ba magana tsoro.
Ba a fasa ba. Kuma sojojin nan ma sun san inda muke.
Yanzu nan da an tara ma ko mashin 200, da ka gane Najeriya akwai makami.
Da gwamnati ta zo ya yi Ya san da zaman.
A'a. Ba a son a kira su.
Ai 17 da su.
Ai duniya na sai yanzu da an faɗi da na tabbatar da ƙato da hakiyoyin zai an
Ya je ya yi kamfe To kuma abin da bai faru ba, saboda manyan mu sun riga sun
Duk sun cika wuri.
Karan mashin kada
ba wata baraka, ba wani abu, a basu zauna lafiya, kada wai wani abu duk inda aka ji yara sun taho sai a toshe.
An ba su sun yi
A gane kuma har yayi kan je zaɓen shi lafiya, Allah ya dora shi wannan matsayin. Kuma mu dai bai mamu wani abu ba wanda za mu ce a'a wai ko mun gita da shi ne ko wani abu, a'a.
Muna buƙatar cikin mulkin shi a samu zaman lafiya.
Kamanta adalci.
A ce shi ma yanda aka ji daɗi da shi ma a ce ya ci, ba wai a ta zubda jini da
Cikin mulkin shi dai yau an samu zaman lafiya. Zai iya ikirarin gaba shi ma zai iya samun ci gaba. Yawa, saboda yanzu ba lallai ba ne a kare mu a ce wai an turo ko jami'ai ko na abu sun kare ba mu karuwa.
Ƙarin sai Allah.
Mun yi ƙarfin da sai dai Allah kawai zai iya juya mu. To.
Ka yi bayani mai shiga jiki sosai, sai dai baka ambaci sunanka ba.
Ni ko an san ni, duniya ta san ni.
Haka.
Ni Abdulrahman Jankari.
Ka ji labari ne ke.
Ƙwarai ko, ai labarin ka dole Gaskiya.
Kai dama ka san shi ne. Yawo.
Ƙwarai ko.
Wajen ka ne ke.
Ya gane shi.
Ba wai magana kawai kana ji, muna so dai mu ma 'ya'yanmu su samu ilimi.
So da yake ambaci
Gaskiya ne.
Iyayenmu su riƙa fita inda suke so, mu ma mu riƙa fita mu samu yanci. Yawa, a zauna lafiya. Amma wai magana tsoro ba ita bace.
Kai bayanin
Ƙwarai ko.
Ba wai magana ko tsorata ko na abu ba.
Shi ma dan ta'adda ne yanzu tunda da ya zama da yan
Malam Yahu, ya ake ciki? Allah shiga wata malam.
Shugaba ne na
Domin Allah ni tsaskiya ne.
To shi shugaban
Ni tsaskiya ne.
Eh.
Ni ina cikin special constabulary force nan da aka ɗauka saboda ni ne na nan garin, ni ina tare da gwamnati ko yanzu.
Haka.
Idan wani abu ya zo ina roƙon arziki, saboda mu dai yanzu wuya muke sha ta jaza muka sasanci da mutanen nan. Ni kwamanda ma ne na 'yan sintiri da ba ni yadda yanzu kusa da kwamanda ne na 'yan sintiri ni daga nan aka ce har tsallake titi na yi da bindiga ta zan gida kuma sun ganda su ce ni, amma da domin Allah yanzu sun yi ƙarfin mu. Sai mu kai sasanci ba da arziki ba. Saboda mun waye gari wannan hanyar da ke zuwa Dutsen Ma shekarar mu duba mu noma ba ko kuya ba wannan.
Mun hana.
Duk talakan da ke kawai zai noma ya bani ya lalace.
Ana ga wata mana har da kai ma.
Wallahi sun
Wallahi har da ni.
Ba gaskiya ce.
Ka ga yadda kake nan, wallahi aka tada gona kashe ka za a yi. Kullum sai mun je zana'ida. Kullum sai mun je zana'ida. Dole ta kasance idan za ka tai Dutsen Ma ba mu da garin da za mu je mu wo saye saye mu dawo in ba Dutsen Ma ba. Sai ta kasance an kashe hanya. Mota za ta ɗauki fasinja mutum uku, mota uku, huɗu, biyar su tare su kwashe. Su kashe na kashiya su maido mu. To muka ga gwamnatin mun nemi alfarma ta zo ta taimake mu, ta ki taimakon mu. Da akwai mutum ɗaya yana ɗan taimakon mu, shine ko dare ko rana muka kira shi zai zo, Aminu area commander wanda ya mutu. Aminu wannan.
Haka.
To kuma sai Allah ya kashe shi. Tunda Allah ya kashe shi ba ka da ɗan sandan da zai zo nan ya sabka titi. Wallahi babu ɗan sandan da zai zo ya sabka titi. In ka zo iyaka ka bi hanya, in ka gansu ka halbe su, in baka gansu ba shikenan. To wannan abin ya jaza muka ga mana ana ta kashe mu ƴaƴa yanzu nan garin tsakani na ga Allah mace Sai da Allah sojojin ne.
Ba kama ko sojoji ba su lokacin.
Mace nan garin wanda an kashe mijinta, tsakani na ga Allah akwai lokacin daga bakin garin nan kaga abin da ya nan alƙur'an zuwa can yadda muka ɗauki gawa 12 rana ɗaya. Kuma mun san su sun san mu, mun san su sun san mu.
Duna aka shi.
Suka neme mu da mu zo mu zanna lafiya.
Yau kuma ai ka faɗi laifin ku dan ubanka ba ka faɗi abin da kuka yi ba mu.
Yo mine ne laihin mu?
Ubanka kun je kun kulle mutum kun kashe da kun kashe
Suka ne suka neme mu da mu zo mu zanna lafiya, muka ga kai da dai domin Allah mun yi karhin su.
Ayo. Ai gyara ne ba faɗin gaskiya ake yi ko.
Amma yanzu sun Kai da ciya muka haƙura muka zanna lahiya. Amma a hakan mun zanna lahiya tsakani na ga Allah da ya halicce Gaskiya ba ka da mutumin da zan ce ga ya te wurin mutanen nan an ce sata da shi.
To ai ya ga dil nan me ya gani.
Amma a haka yanzu da yan banga da hukuma wai su muke sha. Yanzu in ina da dabba zan kai ta kasuwa in saido, wallahi ana iya kama ni a cikin 20,000. Dan sanda kuma ya san inda barayin nan suke.
Eh, na jin ka.
Inda suke ba. Ya san inda suke. Billahi lazi duk barawan da ke aiki Safana, ba Kurfi, Dan Musa, ba Tsari, ba inda bai san.
To an gama komi. To me ya ce a bashi?
In dai ya daɗe na. Ƙarya yake, ya sani sai dai ya koyo. To amma mu can wasu ke jin labarin ya mutanen.
Tambaye shi to ka ji.
Mu ko ba a ba mu labarin su.
Zaman lahiyan da
Tunda yanzu garin nan in za mu hito ba mu hisu yawa ba. Wannan da ka tambaye shi wai yaran shi nawa, ko ni nan da ke nan tsakanina ga Allah ina iya kilga 100 yaran shi ba su kare ba.
Gaskiya.
Ina iya kilga 100 yaran shi kare ba. Yanzu in muka fita wannan aikin gona muka yi nan ba mu kai mu 50 ba. Ko bindigu gare mu, su mu bindiga toka gare mu. Gwamnati ba ta taɓa taimaka mu da wata bindiga ba ta yi ta toka. In suka biyo mu da kai harbi ɗaya shikenan kwanan ka ya ƙare. Sai dai a kashe ka. To wannan abin ya jaza mu kai sasanci. Yanzu ni nan marayan da ke gidan mu tsakani ka gana daga gona nake ko ma sallah babba. Marayan da ke gonan mu tsakani na gidan mu tsakani na ga Allah da ya halice ni yanzu ya kai 20.
Ai murnar noman Ka rabu da
Ya kai 20. Amma yanzu tsakanina ga Allah da ya halicce ni, gona ta har ƙarshen inda suke na je na noma. To domin Allah mu yanzu buƙatar mu
Shi sasanci yayi ko bai ba?
Mu dai sasanci tsakanin mu da su, tsakani na ga Allah mu mun yi mun ji daɗi. Saboda haka idan yanzu muka ce dutsen ma barayi ake ce mu, amma duk wannan ba ta ban haushi, mu muka san halin da muke ciki, wannan bai samu rogar sasanci. Mu dai da muke tare da su, su suka san mu, muka san oyayensu, muna roƙon su da mu zanna lahiya ko da yaushe tare da su. Ko yanzu idan su kai mu laihi, idan sun tabbatar da su mu laihi, domin Allah suna kiran mu mu zanna su ba mu haƙuri, in abin da za su iya biya ne su biya. Mu kuma in muka yi masu, wallahi ba su ɗaukar doka, sai sun zo nan garin sun tattara shugabannin mu, sun neme mu, mun yi magana da su, sannan mu ma mu ba su haƙuri su sha. To domin Allah mu wannan sasancin muka yi da su kuma muna jin daɗi. Saboda ni ka gana nan da ba a yi sasancin nan ba da tashi da ni tun da na tashi. Domin Allah da na ɗaga. Amma yanzu ni tsakani da Allah ina roƙon gwamnati da ta taimake mu ta bi gaba ɗaya kowa ya sasanci, saboda tsakani da Allah har yanzu akwai masu shan akuba, masu shan wuya, akwai wanda ƙauyuka, akwai mutanen da dama da ba su kwana gidajen su yanzu. Domin Allah da dama wanda mutum bai sai kwana gidajen shi ba. To saboda haka mu muna roƙon gwamnati da ta taimake mu. Wasu ba su iya sasancin nan domin Allah, saboda me yasa ba su iyawa? Ba su da ƙarin da za su je su zanna da mutanen nan su sasanci.
Duhun kai, duhun kai.
Duhun kai wasu gare su. To mu kuma mun ga yadda muke sha, ko mu da muka yi ana nuna mu duhun kan gare mu. To amma mun yadda in dai haka gwamnati za ta tsaya, mun yadda abin mu da duhun kanmu. Saboda gwamnatin nan da ta shugaba Muhammadu Buhari da ta wuce, tun daga yawo muke ganin kamar an sun kare ma. Ana rantsar da shi muka ce to yan ta'adda sun kare, muka yi ta tsalle sun kare, ashe ma shaggu karuwa za su. Qur'ani, ashe karuwa za su. Billahi lazi yanzu rana ɗaya ana iya kawo ammunition ɗin da ne guda 1000 a kawo musu. Shin domin Allah in ba sa hannun gwamnati A lokacin mulkin Buhari in babu sa hannun gwamnati, ya za a ammunition 1000 ya biyo hanya daga dutsen ma bisa mota ya zo har tsaskiya ya wuce kai musu abin su kauye?
A lokacin mulkin Buhari.
Nan garin ba a taɓa ba da ammunition ba, amma mun taɓa kamawa.
Nan dai duwatsun nan ba bindiga ko guda.
Domin Allah, amma yanzu tsakani na ga Allah, yanda ka san kana da yanda ka ne yanzu abin da zan kwatanta da bindigun su sai dai yanda ka san ka aje dawa shago ka ƙirga kwarorin ta nawa ne, to haka suke da bindigu. Tsakani ga Allah ya ka samu mutum ɗaya daga cikin su mai bindiga da ta kai 30, bindiga tashi ce ta kanshi. To kaga mu da ke da zankela duka ta guda nawa ne, wani ma sai ya dawo yawon nan da ya mutu mu kwana wurin yawo muna neman su, sai ka dawo ka ta neman abinci. Muka ga hanyar ma da muke neman abincin nan sun tara shegiya. To domin Allah wannan abun shi ya sa mu sasanci, amma kuma ba mu jin daɗi. Gwamnati zama yanzu bata raga mu ba, yan banga wanda muke tare da su saboda sun ji haushin mun zame mun yi sasanci ba su raga mun ba. To muna roƙo ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Honorable Dikko Umar Radda, muna roƙon shi da ya taimake mu ya bi hanyoyin da za mu zanna lahiya, ya sasanci mu zanna lahiya, kowa ya zanna lahiya ya tafi inda yake so. Domin Allah dukka yanzu mu yau kowa mu tai mu zanna lahiya.
Amma dai aka ce mata kai yanzu.
Shi muke roƙo yanzu.
Shi yanzu ai shi yanzu.
Shi muke roƙo. Ni tsakani na ga Allah da ya halice ni, tunda aka yi sasanci ban taɓa tsallake ba, amma kuma kan ai sasanci ba ni kwana gida, saboda na san wallahi ni ma na suke. In wani aka mai kwatance aka ce wani shine komanda, wallahi sai ce wani dan cigil din. Amma tsakani na ga Allah ga lokacin, tsakani na ga Allah duk sadda za a tafi bani jin tsoro ko mutuwa zani na tafi, Allah ya san zuciyata.
To yanzu kamar misali idan shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya fito da wani kuduri da muke mafarki zai fito da shi na cewa za a zo nan. Kusan in ce tunda muka shigo garin Ɗaskiya, matasa mutanen da na gani daga shekara 20 abin da ya kai shekara 50 ba su kirguwa.
Domin Allah mu
Misali sai ya zo ya ce ana buƙatar ku kasance jami'an tsaron nan wajejen, a ɗauke ku aiki ƙarƙashin gwamnati, da ku da wa'anda ake ga duk suna riƙe da makaman. Yaya kuke ganin wannan al'amari zai kawo ci gaba a kai?
To ai mu in dan wajen wannan ne, ni in dai ƙoƙari na yasa an ƙoƙari na yasa aka ɗauke ni special constabulary police, amma ko naira 5 ba a taɓa ba.
In dai tare ake da su.
Amma kuma ni yanzu aikin da nake tsakani na ga Allah da ya halice ni ko ɗan sandan bayan shi. Saboda ni yanzu mutanen nan ba kuɗi suke bani ba. Tsakani na ga Allah ba wani abu nake ba su ba. Babu bahillacin da ya isa ya ce na taɓa ba shi information na wani abu. Ko ya ta ya ɗauko wannan, ko ya ta ya kama wannan, wallahi ban iyawa. Kuma ni duk mutumin da ke garin nan tsakani na ga Allah da ya halicce ni ba a iya haɗa kai da ni a cuce shi. Ko an taho ni zan sauri in zo in roƙe su arziki su yi man. Domin Allah ni wannan abin ya jaza Nike ganin mun yi sasancin mu mun samu sauƙi wurin su, saboda domin Allah duk garuruka suna yi, amma mu muna samun sauƙi wurin su. Domin Allah ni yanzu duk mutumin da ya zo ya mu tashin hankali, idan yaro ne ba abin da za mu ce mai, amma mun san manyan shi, za mu kira shi, mun san babban shi, sai mu sa muna iya yin gayan babban shi ko muna yin anshe bindiga ta yi. Ka san dai wannan duk girman shi in bai da bindiga, billahi lazi ban jin tsoron shi. To in ya anshe bindiga shi wa, kaga magana ta ƙare, bai ƙare mu rashin kunya. To domin Allah mu muna da ƙoƙari kan wannan. Kuma domin Allah ni yanzu tsakanina ga Allah da ya halicce ni, tun da aka yi sasancin nan, tsakanina ga Allah da ya halicce ni, duk abin da mutanen nan suka yi mu, idan muka yi musu korafi sun mun magani shi. In dai namu ne, kuma mu domin Allah duk mutumin da ke tsakiya babu wanda zai ce kai ga yawai mutanen nan za su tai wani wuri sun gayyace shi ya tafi, wallahi babu shi.
To magana sata ba ana maku sace-sace?
Babu shi. Sata ai ba akwai yaran garinmu masu yi mamu, kaga ba mu iya gane cewa ana yi, amma maganar dai yanzu a ce ga yan mu yanzu ka zo ko kana huda ko kana na an ma dabba, gaskiya babu.
Yanzu ka dabara wancan.
Idan aka anshe man dabba ko aka anshe man waya, ƙyale su zani.
Nan da shekara 2 da ta wuce ba Gindin tsaron nan akwai gero.
Tsakani na ga Allah da ya halicce ni, shekara ta 2 ban zo nan inda ake ba. Na Wallahi ni bara ma kawai yanzu ina Jibiya.
Inda muke yanzu.
Yo ga garin nan.
Ga garin nan gari na ne, amma wallahi ba kai ni ko gona sai ɗaya ban je ba. Hanyar da nake bi in gabas in ce dutsen ma ita ma cikin shahada. Koyi nake bin ta ma ni. Saboda ni na san nema na ake. Amma ɓoyen ta nake yi. Ka ga su nan yara gare su kamar awaki. Su suna tafiya gona neman abincin su. Sai a ɗoro yaro ɗaya nan da dutse ya hau dutse, da ya zo ya ga mutane sun zo gona sai ya harba bindiga sama, ko baka yarba ba sai ka ɗago. Saboda ai ka ga an taɓa kashe wancan gaban ka. To sai ka ɗago. To haka suka hana mu noma. To don Allah mu wannan azaba da ta duk mutumin da ke kauye in bai noma ya bani ya lalace. Duk mutumin da ke kauye in bai noma wallahi bai iya.
Alhaji ko a tattara mai ko 200 ya gani.
Wallahi duk mutumin da ke noma yanzu, amma yanzu na iya idan ka wallahi duk an nome. Kuma domin Allah su suka turo dabbobin su aka taimake mu aka yi mu huda, wanda bai da halin huda yayi noma. To domin Allah mu ko kaga yanzu dole mu yi fatan zaman lahiya. Zaman lahiya muna fatan Ubangiji Allah ya kawo mu shi. Kowa ya zanna lahiya. Ko su da kenan ba mu ki an zanna lahiya ba kwata kwata, wannan abun sun bashi. Yaran su su zo su yi ilimi, su ma su kai inda yake so. Domin Allah don mu ji daɗi, saboda shi bahilla ce in ana zama da shi ana karuwa da shi. Domin Allah ana karuwa da bahilla ce sosai.
To alhamdulillah, mai gida zo mu ida rikewa da Alhaji. Alhaji, yanzu wannan al'amari duk da yake faruwa, kamar yadda ka ce wa'anda ke Zamfara sun taɓo ka cewa lallai suna da buƙatar wannan al'amari.
In Allah ya
Kana ga kamar idan aka ce an haɗa da ku da ke nan da 'yan bindigan da ke Zamfara gaba ɗaya an yi wannan sasanci, duk za a samu zaman lafiya? Saboda gudun kada a ce ku an yi nan da ku lafiya lau, su kuma can ba a yi da su ba, amma kuma suna kusa da bodar Katsina. Sukan iya shiga ta Jibiya, sukan iya wani ta Batsari, sukan iya shiga ko ta ina su je su yi abin da suke buƙata. Kana ganin lallai lallai sai an haɗo da su ko ya abin yake?
A zaman yanzu wanga zaman da muka yi nan, ai yau muka fara zaman neman gwamna, sabon gwamna ko?
Shawara ba.
Shawara muka ba shi. Idan ya yadda ba inda zan zuwa.
Ai in ya yadda ko ina tura ka ake.
In ya yadda ni General ne, ni ba inda ban zuwa zan na da mutum. Idan aka je yanzu aka koma aka baza wanga zaman, kowa ya gani ba wanda bai kira a jihar Zamfara, a jihar Kaduna, a jihar Batsari, a jihar Jibiya, a jihar Gurbi, ba inda ba a kira na ko ba inda ban zuwa in ba da labari, kuma ba inda ban ba da magana ba saurare ni ba. Domin Allah na sa gaba kuma Allah na riƙa. Barara da saurari wani abu domin Allah nake yi ko ba hali ba, kuma dole zai kira ni, ni zan je wurin shi kai tsaye kamar yadda muka zauna muka taru da kai muka zanna muka haɗu kaɗan, muka haɗu nan kaɗan kirit kamar harbin tsuntsun yaro.
Wancan Bare da maka abin nan, ai an ɗan tara mutane duk da su ma ɗan kaɗan ne.
Kirit. To nan saboda girgi, kaga dai girgi ya wuce ko? To saboda shi nan muka ɗan haɗu kirit, muka haɗu kuma wanga zaman da aka yi babban zama ne mai kyau ne
Tunda duk manya sun zo.
Ko ba hali ba. Dole aka buƙata nan karamar kuma sahawana wanda ba su zo ba guda uku ne. Kuma su ba da dama.
Da yawun su.
Da yawun su in Allah ya yarda. Eh.
Masha Allah, Allah ya sa mu dace. Allah shi mu jagora. In Allah ya yarda, wannan sako na ku zai isa zuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ta hanyar mataimakinsa Malam Faruk Lawal Jobe. Insha Allahu ta'ala. Idan Allah ya sanya su ma sun ba da nasu jawabin, da yardar Ubangiji da kaina zan ƙara isowa in zo in kunna maku shi kamar da na kunna maku wancan kwanakin baya bara.
Haka.
To haka zan zo in kunna muku jawabin su. Gashi gashi ga yanda suka ce. Insha Allahu ta'ala.
Allah
Allah ya sa mu dace.